Kamfanin Elon Musk ya ware dala 280 ga duk wanda ya yadda ya bada kanshi aka bare aka gwada masa wannan memory card ɗin da ya kirkiro na 'yan adam. Idan ba ku manta ba, kwanaki na yi muku bidiyo nake cewa kamfanin Elon Musk mai suna Neuralink ya yi wani sabon memory card wanda za a saka 'yan adam. Wanda har na gaya muku wannan memory card ɗin idan aka saka maka shi yana maganin makanta ko mutum bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Bugu da ƙari yana maganin paralyze, sannan yana maganin depression, autism da sauransu. Sannan kuma uwa uba, idan aka saka maka shi zaka iya amfani da tunaninka wajen operating, wajen amfani da wayarka ba tare da ka danna ta ba, ka kunna wayar, kai kira, kai mai duk ba tare da ka taba ta ba. Tura da farko akan dabbobi aka fara gwada, yanzu kuma gwamnati ta bashi clearance da ya fara gwada shi akan 'yan adam. Babban abin mamakin kuma, wannan robot ɗin da kuke gani, wannan katon injin, shi zai fafake kanka ya dasa maka wannan memory card. Wannan birin da kuke gani an riga da an saka masa memory akan sa, kun kula da kwakwalwarsa ke operating computer ɗin ba da hannun shi ba. Scientists sun yi bincike sun gano cewa wannan fa abin bai da wata matsala a kan shi, sai dai amma na farko baka da sirri. Domin tsaf masu kamfanin za su iya karanta abin da ke kwakwalwa ko kuma abin da ke tunani ko kuma inda ka ji za a iya tracking ɗin location ɗinka. Bugu da ƙari ka tsara, sannan kuma idan aka kuskure wannan injin bai saka komai a inda ya kamata ba, tsaf zai iya tarwatsa ma ya lalata ma kwakwalwarka baki ɗaya. Bara dai ku ji daga bakin Elon Musk ɗin da kansa.
I think this is like notable in that even if someone has never had vision ever, like they were born blind, we believe we can still restore vision.
Mutum bai taɓa gani ba.
And then the other
Iya gani In taƙaice muku dai, har yanzu application a buɗe ga duk wanda yake so a ɓare masa kai a dasa masa wannan memory card. Babban abin tambaya a nan shine, shin zaka yadda a yi wannan gwaji da kai kuma zaka bada mara lafiyanka a gwajin nan da shi?